الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'an na Farfesa A.A. Gwandu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙidar musulunci daga littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na bijinin malamin musulunci a Shekul Allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. A littafin muna nan cikin fasali na huɗu cikin littafin. Muna nan cikin fasali na huɗu, faslun faslun da malam ya kawo, to faslun na huɗu cikin shi muke. Wanda wannan fasali ɗin na huɗu yana magana ne akan rukun abin nan rukuni na huɗu daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. Yana magana ne akan ginshiki na biyar daga cikin ginshiƙan musu a ginshiki na huɗu daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. In ba manta ba, mun yi darasi biyu cikin wannan fasalin. Wannan shine darasinmu na uku cikin shi. Darussan da muka waɗanda suka gabata, mun ji abubuwa kamar guda shidda dangane da abin da ya shafi imani da manzanni. Mun ji abubuwa guda shidda. Na farko, mun ji cewa Allah shi ya aiko manzannin nasa zuwa ga mutane. Ba su sun ka aiko kansu ba, kuma ba wani ya aiko su ba face Allah Maɗaukakin sarki. Abinda duk manzanni suka faɗa ma al'ummominsu na addininsu, to saƙo ne daga wurin Allah. Na biyu, mun ji cewa na farkon manzanni ko manzo na farko cikin manzanni shine Nuhu alaihi salatu wassalam. Na Ahmad ne, gaya mai kunna wutar bayan. Mun ji cewa Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko daga cikin manzannin Allah. Sannan kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo na ƙarshe. Abu na uku cikin wannan fasalin na huɗu, abin da ya shafi imani da manzanni, mun ji cewa mafificin manzannin Allah da annabawa kaf shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Nuhu da Isa alaihi salatu wassalam. Abu na huɗu, mun ji cewa dukkanin manzannin Allah da annabawan mutane ne, ‘yan adam ne, ababen halitta ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ne. Dukkaninsu mutane ne, ba wani wanda ba mutum ba. Da kaji an gaya ma wani manzo cikin manzanni cewa ba mutum ba ne, mai wannan maganar ƙarya yake yi, kowane ne. Kuma wannan hanyar gurɓatatta ce, lalatatta hanya ce. Mun ji wannan, mun ji ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya faɗa cikin Kur'ani cewa manzanninsa da annabawa mutane ne, ‘yan adam ne, suna da uwaye, suna da ubannai, suna da mata, suna da ɗiya, suna da sarakunai waɗanda suka auro daga gare su da kuma waɗanda suka aura daga gare su. To sannan abu na biyar, mun ji cewa manzannin Allah gaba ɗayansu bayan Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da kaɗaita shi da bauta, kuma sun kaɗaita Allah da bauta har ya zuwa lokacin da mutuwa ta same su. Bambancin shine Allah ya karrama su da manzanci, shine bambancin su da sauran mutane. Abu na shidda wanda muka tsaya akan shi satin da ya wuce, mun ji cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya cika saƙo, aike da me da aiko shi da yi. Allah ya cika, ya kammala aiko annabawa da manzanni da yake yi da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi bale manzo wanda za a ce gashi yanzu wai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, babu. Duk wanda ya faɗi wannan ƙarya yake yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. Wannan su ne abubuwan da suka gabata sati biyu da suka wuce, darussa biyu da mun yi cikin wannan fasali na huɗu. Yau darasinmu da za mu tashi ci gaba ne akan inda muka kwana a wancan sati ɗin. Abinda darasin yake ɗauke da shi shine yarda da tabbatarwa a zuci cewa lallai addinin Musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi ga bayinsa. Shine abinda darasinmu na yau zai karantar da mu, kuma abinda yake kunshe da shi kenan. Al-imanu bi anna al-islama huwa ad-dinu alladhi irtadahu Allah li ibadihi. Yarda da tabbatarwa a zuci cewa lallai Musulunci shine addinin da Allah ya yarda ma bayinsa shi. Duk wani addini wanda ba na Musulunci ba, ba daga wurin Allah yake ba. Duk wani addini wanda ba na Musulunci ba, Allah bai yarda da shi ba, baya kuma son addini, kuma bai ba da sakamako ga duk wanda ya yi wani abu a ƙarƙashin wani addini wanda ba Musulunci ba. Allah bai ba da sakamako kyakkyawa, sai dai mummunan sakamako. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka sai mu kula. In ka ji mutum na maganar cewa ai lalabe ake yi da waɗanda an musulmai da Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara da sauran waɗanda addinansu na shirka ne da Allah, ba ma Ahlul kitabi ba ne. Ka ji mutum na wannan maganar, to yana baka adireshin cewa jahili ne na faskara da gatari. In ma kuma har yayi karatu, to bai gane ba, takwali ne. In ma har ya gane ɗin, to mugun malami ne, yana cikin malaman da ake neman Allah tsari da su. Babu maganar cewa wai addinai kowa ya yi nashi, ba wanda ya san wanne ne daidai sai an je gaban Allah maɗaukin sarki ranar tashin kiyama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce. Addini kan wanda yake yardadde na gaskiya a wurin Allah shine addinin Musulunci. Duk addinin da mutum ya yi ba Musulunci ba, kan ɓata yake. Kuma sunan addinin da yake yi da shi kai ne addinin da yake yi kafirci ne, shi abin da yake yi shi ɗin kafiri ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ko maɗaukin sarki ya sauwaka. To gashi malam ya ce wa nu'minu bi anna shari'atahu sallallahu alaihi wasallam hiya dinul Islam allazi irtadahu Allah ta'ala li ibadihi, wa anna Allah ta'ala la yaqbalu min ahadin dinan siwah, liqawlihi ta'ala inna ad-dina inda Allahi al-Islam, Ali Imran, wa qawlihi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, Al-Ma'ida, wa qawlihi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, Ali Imran. Malan yake cewa wa nu'minu, mu musulmai Muna yarda da tabbatarwa a zukatanmu bi anna shari'atahu sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai shari'arsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, hiya dinul Islam, ita ce addinin Musulunci. Shari'ar da manzon Allah ya zo da ita da saƙon da ya zo da shi daga wurin Allah, to shine addinin Musulunci. Addinin nan na Musulunci, malam ya ce, allazi irtadahu Allah ta'ala li ibadi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda ma bayinsa shi. Allah ya yarda bayinai maza da mata, kowa ya zamo bisa addinin Musulunci yake. Ya yarda da wannan, kuma yana son wannan, yana kuma ba da kyakkyawan sakamako ga duk wanda ya rayu ya ƙare akan addinin Musulunci. To Allah yana ba da kyakkyawan sakamako gare shi. Wa anna Allah ta'ala la yaqbalu min ahadin dinan siwa. Kuma muna yarda da tabbatarwa a zukatanmu, mu musulmai na gari, cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki la yaqbalu min ahadin dinan siwa, baya karɓa ma kowa wani addini in ba addinin Musulunci ba. Kowa kakka cire, ka'inan man kana, kowane ne, kowane ne, Allah bai karɓa mishi wani addinin da ya in ba addinin Musulunci. Duk wani aikin da mutum ya yi na alkhairi, ya kyautata ma iyaye, ya kyautata ma iya, ya kyautata ma mata, ya kyautata ma dangi, ya kyautata ma makwabta, ya kyautata ma masu neman ya kyautata musu, ya kyautata ma waɗanda ga suna buƙatar kyautata, ya kyautata musu, ba lada. Saboda me? Ba addinin Musulunci yake. Duk abin da mutum ya yi wanda ake ganin kirki ne, sanin ya kamata ne, in dai ba akan addinin Musulunci mutum yake ba, to Allah maɗaukin sarki ba zai sakan kama mai shi da kyakkyawar sakamako ba, sai dai mummunan sakamako. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Don haka ka riƙe, duk wanda ka san ba musulmi ba ne, addinin shi ba na sallah ba ne da zakka, duk abin da in duk duniya shi ke taimaka musu, bai da lada ko ƙwara guda a wurin Allah ranar tashin kiyama. Abin da Allah yake yi kawai, abin da ya kaddara musu su samu a duniya zai ba su, su ci su canye, su gina su zauna, su saye su shiga, su hau, su aura, su yi kaza, su yi kaza. Shikenan. Ranar tashin kiyama fa, Allah maɗaukin sarki zai mai da duk abin da suka aikata ɗin ƙura abin sheƙewa, sai a sheƙe ta. Waja'alna ma amilu wa qadimna ala ma amilu ko ila, ila ma amilu min amalin. Sai Allah ya ce waja'alnahu haba'an mansura. Kaji, duk wanda ba addinin Musulunci yake ba, duk abin da yayi, Allah madaukakin sarki ce ga abin da za a yi musu. Aikin da duk suka yi, ko menene ake ganin kirki ne, Allah ce za mu mai da shi ƙura abin sheƙewa. Shi kenan an yi hasara. Sharaɗi ne na a karɓi abin da mutum ya yi na kirki, sai ya cika sharuɗa guda uku. Na farko imani, shine Musulunci. Na biyu, a samu ikhlasi, kyakkyawan niyya cikin aikin mutum. Ya zan Allah ɗin mutum ke nufi, ko kai ɗin da an musulmi original, in aikin ka ya zan akwai wani abin da kake nufi, Allah baya so. Sannan na uku, a samu mutaba'a, shine ka bi manzon Allah, ka yi koyi da shi cikin ayyukan da kake yi. In sallah kake, tun daga kabbara harama haka sallame, da tsayinka, da aza hannunka, da karatunka, da ruku'i, da sujada, da zaman tafiya na farko da na biyu, da zama tsakanin sujudai guda biyu, ya zama yadda manzon Allah ya ce a yi. Arwallarka haka, tsarkinka na fitsari, kashi, janaba, haila, nifas haka. Ko me kake yi, karatun Qur'ani haka annabi ya ce ai, zikirinka irin wanda manzon Allah ya ce ai, aurenka yadda annabi ya ce ai, suna yadda annabi ya ce ai, ta janaza gyara gawa yadda manzon Allah ya ce ai. To sai aiki ya cika waɗannan sharuɗa ake karɓa su. Duk wanda aiki ne bai cika wannan sharuɗa ba, an samu matsala. Ko da kana cikin Musulunci aka rasa ikhlasi, aka rasa mutaba'a, malam, wahala kake yi. Duk aikin da kake duniya exercise kake yi kawai.
Kana exercise ne kawai, kana wani jininka ne, wallahi Allah baya karɓa. Sai ka yi abin da an ka bautatar da kai da shi don me? Don Allah. Son Allah, girmama shi, neman yarda shi, neman lada wurin shi, samun aljanna, kariya daga wutar jahannama. Ka yi wannan, eh, to da za ka aiki, wannan ita ce niyyar ko? To da ka tashi aiki, yadda kake yin aikin da kake na ibada, haka manzon Allah, manzon da aka aiko, haka ne? Haka ya ce a yi. Baka gane ba? In ka kai matela yadi 10, ka ce a yi ma babban riga da ya ciki da wando, sai ya ma jallabiya kala uku. Yaya? Ha? Aiki gashi nan tela, gashi nan cewa kawo. Baba ya ce in kawo ma, daman kana da awon baba. Ni ɗan aike nake, ya ce ka yi mai babban riga da ya ciki da wando, sai ka yi jallabiyu uku. Za a biya? Tela ana biya? Ba magana in biya tela kuɗi ba ne, magana tela ka biya ni shadda ta yadi 10. Saboda ɗan aike da na aiko ma babban riga na ce ai min da ya ciki da wando, sai kai min jallabiyu guda uku. Ba magana in biya ka ba ne, kawai ka biya ni shadda ta. Kaya min ɓanna, ba shi na ce ai ba. Har kuma in na yi haƙuri, to ba magana ka samu kuɗin ɗinki ba ne gare ni, sai dai in karɓi me? Zan karɓi jallabiyu na, saboda ba su na ce ka ba. To yanzu ka yi shiru kawai. Ba magana in baka lada aiki, bale in ce ka biya ni shadda 10 yards, kaga babu wannan. To haka yake wurin Allah madaukakin sarki. Ya tura manzon shi ya ce ga abin da za a yi, kai ko in ka tashi abin da kake yi, Allah baya karɓa mana. Sai ka tsaya ana ta wani sa'in sa da kai. Ha, ba sai ta sa'in sa ba. Ba sai yi ba. Ka ba mai aiki kuɗi, ka ce a sayo silin a sa ma a ɗaki. Ya je ya sayo kwali ya zo sa ma a ɗaki. In ka taho kuɗin silin ka ba da, sai ka iska kwali cikin ɗakinka. Za ka biya kuɗin an sa kwali ne? A cire kwali kuma a so silin a sa ma a ɗinka. Ba biyan shi za ka yi. To haka yake addinin musulunci. Ba a tura manzon Allah ya ce kaza ake yi, ka ce gidanku kaza ake yi. Wani gida ne annaku? Gida kan gidan Muhammadu Rasulullah. Da gidanku wani abu ne, da an turo babanka manzon Allah mana. Da an turo kakanka manzon Allah, Muhammadu Rasulullah, ka ji gidan da shi ɗin ne, shi ake bi. Maganar malamin ka ce kaza, a ina malamin ka yake aka turo manzon Allah? Malamin yana ina? A'a, malami kan ya faɗi abin da annabi ya ce, ya ƙulla alaƙar mutane da Allah da manzo ne ya jaye. Allah ji kan malam, kai wata tsiya ce Allah ya zaɓi Muhammadu Rasulullah turo shi. An kira sallah, Allah da annabi ake haɗawa. Iqama, Allah da annabi ake haɗawa. Wurin tahiyya, Allah da annabi ake haɗawa. Za a musulunci, Allah da annabi ake ba mutum kalmar shahada. A kabarin ka ma bayan wane ne ubangijin ka, me addini ka, sai wane ne wa manzan ka, ana tambaya wane malamin ka ko babanka. Shiriri ta ce. Maganar kabila ko kaza suke yi, harkar duniya ba addini kan ba maganar kabila mu ga abin da ake yi ba ne. Ku yi harkar ku, ni zan bi manzan Allah kawai. Haka ake duk Sokoto ka barta ta koma gehe guda, in dai ba annabi take bi ba, ka bi annabi, malam zaka isa. Sai dai a cinka ka, wallahi ba a cimma. Ba a cimma, sai dai a cinka ka, kuma zaka isa, kuma kai din a wurin Allah kai ɗai kai a Sokoto, duk sauran jama'ar babu su. To mu kiyaye wa'annan abubuwan. To kaga ba magana kafiri ya samu lada saboda an rasa ni, an rasa imani ga kafirai. To kai ko da a cikin musuluncin kana da imani, ka kiyaye ikhlasi, ka kiyaye mutaba'a, koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya dace da mu. To sai malam ya ce muna, kamar ka ce ma malam me addalili akan wannan magana, ina hujja? Malam ya ce li qaulihi ta'ala, saboda fadarsa madaukakin sarki, inna ad-dina inda Allahil islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Ali Imran aya ta 19. Kaji dalili, Allah da kai ne ya faɗa ya ce lalle addini a wuri nai shine musulunci. Duk addinin da ake wanda ba musulunci ba, Allah maɗaukin sarki ba ruwa ne da shi. Kar ka banna makanka lokaci, kar ka rena makanka wayo, kana musulmi. A dibi ba Yahudi a ce mai kafiri, a dibi Kirista a ce mai kafiri, a dibi mai shirka, mai bautar aljannu da bautar rana da wata da taurari da.
Da naman miya, sanuwa kenan ko Hindu da sauransu. Kai malam, ci baya ya kai ci ba, har masu wata farjin mata akwai yanzu. A ce musu kafirai ka ce, "No, they have their religion." A'a, a ce ma waɗanda kafirai ka ce, "A'a, ai suna da addini, don haka mai addini ba a ce mishi kafiri sai wanda a pagan, ba ya komi, ba ya komi." Wannan abin kunya ne mana. Wannan ɓaran ma ce musulmi a same yana wannan magana. A kira wanda bai addinin musulunci kafiri, ka ce a'a, yana da addini, ba kafiri ba ne. In gaskiya ne, da kai da mamanka da babanka ku shiga addinin nashi mana. Ka kwashi matanka da ɗiyanka duk ku runtuma cikin addinin nasu. Me ya tsaye da kai ganga? Ka tuma ka faɗa kai ma cikin teku ta wuce da kai. In gaskiya ne. Wannan abin mamaki ne da kunya. Musulmi fa, musulmi a kira Kirista kafiri cewa no, ba kafiri ba ne. To me kake nufi? To Allah jibi banda gobe da kai da babanka ku je coci. Sai mu gane cewa eh, Christianity musulunci ne, ba kafirci ba ne. Wannan kuskure yana da ban mamaki da tausayi da kunya da takaici. Musulmi fa, ka samu ma cikin shugabannin al'umma wai mutum ya ce to abin da duk lalabe ake yi. A'a, magana banza da yake. Kai ka lalabe, kai da ka zan shirma, mu abin a hannunmu yake, kuma gashi mun kasa muna tallatawa. Kai ka lalabe, baka san abin da ake yi ba. To wannan kuskure ne babba, mu kiyaye. Duk wanda bai addinin musulunci, malam, kafiri ne. Ba cewa aka yi ka gane sai ka ce kafiri taho ba, kafiri mu yi magana, a'a. Ku yi hulɗar ku, baban wane, maman wance, oga wane, kaza wance, kaza, Mr. wane, Mrs. wane, ku yi ta harkar ku, amma dai kafiri ne. Shi yake magana, ba cewa aka ka ce mai kafiri, kafiri, a'a, kaga wannan tsokana ce. Amma dai kafiri ne, kuma in dangantakar magana ta samu, ba a cewa addinin shi kafirci ne, ko a ce ai wani kafiri ne, ka ce no, ba kafiri ba ne. To me kake son ka ce? Allah ne ya faɗa, ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ce haƙiƙa waɗannan da suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Kai ko ka ce a'a, me kake nufi? Kafiri kake mana kai ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda yayi karatu ko yana karatu ko yana saurare, aka kira wani wanda bai akan addinin musulunci kafiri, ya ce ba kafiri ba ne, wallahi ya kafirta. Wallahi ya kafirta. Kare ta magana wa Allah. Allah Qur'ani fa ya ce haƙiƙa, laqad, ga lamun ga qad. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da suke cewa Allah ɗayan uku ne, God the Father, God the Mother, God the Son, Allah Uba, Allah Uwa, Allah Ɗa. Allah, Allah, Nana Maryamu Allah, Isa alaihi salatu wassalam Allah, Allah ya ce sun kafirta. Sai ka ce wai a'a. To wa ke ƙarya? Wa ka ƙarya? Kasan ba za ta sabo ba ma a ce babanka ya magana ka ce ƙarya yake, balle a ce Allah ya faɗa ka ce a'a. Me kake nufi to? To mu kiyaye wannan. Duk daɗin zama ka tafi ɗan ƙasa guda kuke. Duk daɗin zama ƙasa guda ka tafi fatin siyasa ku guda ku. Ka tafi ministry ɗin ku guda. Ka tafi kamfanin aikin ku guda. Tare kuke noman ka dada ko. Duk an jiya. Amma dai kafiri ne. Bai sa don Allah ya ce kaza kai ko ka soke wannan. To wannan shiriri ta ce. Wargi ne kake yi, wargin makahi ne bakin rijiya, shi kake yi yanzu. Kaga ana kusa ga halaka ko? Makaho na wargi bakin rijiya, ba ta da ma dangarma, to kaga zai rasa kai ne. To shine mutum ke ba a yin haka, kuskure. Mu yi ƙoƙari mu kula da wayannan abubuwa. Ba wanda aka ce ka ce kai kahiri, ke kahira, ba ni ko sai ke, a'a, tsokana ne. Amma dai ka sani kai musulmi, addinin da ba na musulunci ba kafirci ne, duk wanda a cikin shi kafiri ne. A'a, shin wai baka ga malaman su ba, shehinnan su ke musulunta su dawo musulunci? Kai baka gani ba? To kai wace dambala ta same ka? Malamin kafirai ya musulunta, ya yadda duk makamai ne ya zube su ya dawo addinin musulunci, ya yadda addinin musulunci shine addini. Kai kuma ai wannan abin kunya ne. Kai ko wai an yi magana wai kafirci ne, ka ce wai ba kafirci ba ne. Ah, ai wannan da ya gani. Ka taɓa ganin wani shek wani ka ji an ce ya kafirta? To gani ba. Sai dai ka ga pastor, ka ga bishop, ga abin nan, ka ga reverend father ya dawo musulmi.
Wannan ai ya ishe ka, an baka kana baran kana baran babiya. Ba wai jahilan cikin su, malaman cikin su ma dawowa suke ma addinin musulunci don sun san shine addini na gaske. Kai ko wai kakanka har na 12 musulmi ne har kai, wai amma wai kafirci ba kafirci ba ne. To kaga an samu matsala. Allah madaukakin sarki ya tsare. Don haka daga sadda Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa da musulunci, to yanzu duk wani addini wanda ba na musulunci ba, duk addini da mutum ka inda ba musulunci ba ne, to Allah madaukakin sarki baya ruwa ne da wannan addini. Kami aiko manzan Allah, Yahudu addinin da suke akan shi wanda aka aiko Musa alaihi salatu wasalam shi ma musulunci ne. Har ya sadda Musa ya tafi har ya zuwa aiko Isa alaihi salatu wassalam, to sannan sai aka shafe nasu shari'a da littafinsu. Haka ma Kiristoci, Nasara, lokacin da Isa aka aiko shi, duk waɗanda suke akan abin da aka aiko shi da shi musulmai ne, shi ma musulmi ne. La ilaha illallah sace Musa rasulullah, la ilaha illallah Isa rasulullah. Daga sadda kuma Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kare kuma da abin da Isa ya zo da shi, sai abin da kuma Muhammadu Rasulullah ya zo da shi. Don haka yanzu wani ya ce wai Yahudanci yake, yana akan abin da Musa ya zo da shi, ko yana akan abin da Isa ya zo da shi, a'a a'a, wannan kuskure ne. Sai mutum ya dawo mu abin da yanzu manzon Allah ya zo da shi. Duka addinansu musulunci ne, amma littafan sun sha bamban, shari'a akwai bambanci, to dole sai mutum ya dawo ya bi wannan. Duk wani addinin da ba shi ba shikenan an kare da shi. Malam ya ce, ina ne wa qaulihi, kuma da faɗarsa, dalili na biyu kenan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, al-ma'ida. Malam ce ga dalili na biyu, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci ya zama addini gare ku. Allah da kai ce ya yarda yanzu da addinin musulunci shine addinin nan. Kaga duk wani addini wanda ba na musulunci ba yaya Allah bai yarda da shi ba, baya so, kuma a wurin Allah ba addini ba ne. Wargin da 'yan yare ke yi da ƙasa su yi ɗaki in aka yi ruwa su tashi su fafashe su yi gida, ya fi abin da addinin da wanda ba na musulunci yake yi. Wargin ƙasa da yare ke yi ya fi wannan addinin da waɗanda suke akan addini. Ka gani cewa al-yawma, yau na cika muku addininku. Yau ɗin ana magana ne a ranar Arfa ta hajjin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Arfa na hajjin bankwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ranar Juma'a ce. A wannan ranar ta faɗo ne ranar Juma'a. To a wannan ranar ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan ayar cewa akamaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Kaga ya nuna duk wani abin da mutum ya ƙara banda abin da manzon Allah zo da shi a Qur'ani da ingantattun hadisansa akan fahimtar magabata na gari, malamai tun daga sahabbai, tabi'a, atba'u tabi'in da al'a'imma, ko me ka sawo addini ya kammala, addini baya karɓan shi, ya zan bid'a. Yadda ka san bokiti ya cika da ruwa ne ka ƙara zubawa, ina ruwa za su yi? Ƙasa. To haka nan duk abin da mutum yanzu ya ƙirƙiro ya sawai da sunan addini yake bauta ma Allah da shi, a wannan an riga an cika. Komai ya biyo baya Allah baya so, sai dai ka bi wannan abin. In ka bi sunnar kenan, in baka bi ba bid'ar kenan. Ko kana cikin musulunci, to kai duk ayyukanka babu, zero. Yadda ka san jarabawa ne, a tambayi ka "What is a noun?", sai ka bada ansa pronoun, malami zai baka amsa, ka faɗi. To haka nan duk abin da kake addini in bid'a ne, an ce kayi kaza irin na annabi, sai kai aka san wannan, ba a so. To nan duniyar ma faɗuwa da kake yi ko a lahira kuma sai Allah ya jajume ka, waye ce kai wannan da kai wanga da kai, waye ce kai?
Ya aiko manzo wanga da kai wa ya ce ka yi shi, akwai laifin yi ne da kai, ka gani? To bayan shi cewa wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Wace ni'ima? Shine na shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka turo muna, da kuma alkur'anin da aka aiko shi da shi, da kuma addinin musuluncin da ya zo mana da shi. Ita ce ni'ima babba, babu wata ni'ima da ta fi ma ɗan adam wannan. Duk wata ni'ima da ka sani bayan wannan take, bayan a ce mumini kake, ka imani, kana musulmi, sannan kuma da ni'ima aiko annabi, da kuma me, da alkur'anin da aka aiko shi da shi. To kaga sai Allah ya ce kuma raditu lakum al-islam dinan. Wannan ke nuna ma kenan duk wani addinin da ba na musulunci ba, Allah baya yarda da shi, baya so, babu ruwa ne da wannan addini. Wani bai yahude ya ce ma Umar dan Khattab, wata aya tana nan cikin littafin ku, sai ya karanta wannan, ya ce damu ne aka saukar ma ita, ya ce da mun riƙe wannan rana da aka saukar da ita ranar idin. Da ya karanta, Umar radiyallahu an ya ce ya san da ayar, kuma ya san ma ranar da ta sauka, da kuma inda ta sauka, inda aka saukar da ita. Ya ce to ai ranar mu ma idi ce gare mu, ranar juma'a ce, shine idinmu na mako mako. Mun riga ku an ƙare. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To kaji dalili na biyu. Abin nema wa raditu lakumul islam dina. Wa qawlihi, da fadarsa, dalili na uku. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ali Imran. Malam ya ce da fadar Allah madaukakin sarki, ma'ana Allah ya ce duk wanda ya nemi wani musulunci ya zama mai addini, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci ya zama addini gare shi, falan yuqbala minhu, Allah ce ba a karɓa mishi, ba a karɓa addinin, Allah bai so. Duk aikin da mutum yayi a ƙarƙashin wannan addinin, ya ciyar da kaza, ya bayar da kaza, falan yuqbala min, Allah baya karɓa, babu lada ko ta sisin kwabo, babu. Sai Allah ya ce kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi wanda ya riki wani addinin musulunci ya zama addini gare shi, to ranar kiyama yana cikin hasararru, zai tashi tutar babu, yana cikin hasararru, ya taɓe, bai da lada ko guda, sannan babu sakamakon gidan aljanna gare shi, iyakar taɓewa kenan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Kana iya tambaya ko kace kai duk taimakawa nan da kafiran duniya muka ga suna yi, a ce UNICEF, a ce WHO, a ce kaza, sun ba da millions of dollars, billions of dollars ga ƙasashe maras ƙarfi. Awo, ba su da lada ko ƙwara guda wurin Allah. Sharaɗin a karɓa imani babu shi, babu. Iyakarsu duniya a ji sun taimaka, a ji suna da dukiya, su juya shugabannin da suke karɓan abin kuma suna rusuna musu, su juya su, iyaka suke, babu komai tare da su. Wanda ya ba da naira guda yana da imani ya yi biliyoyin dololi da suka ba da aure Allah. Naira guda ya fi su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, Allah ya sawaka. To kaga wannan ayoyi, malam ya ba mu ayoyi guda nawa? Guda uku. Bari mu cika shi mu samu dozin guda. Abin na da yawa. Saura ka je ka lalaba cikin Qur'ani. In ka je a Bakara, haka Allah maɗaukin sarki ya ce, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce eh, man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa wuyarsa ga Allah, ma'ana duk wanda ya musulunta ya zama musulmi. Man aslama, al-islam, duk wanda ya musulunta ya miƙa wuyar shi ga Allah, wa huwa muhsinun, kuma ya zamo mai kyautatawa a addinin musulunci. Menene ihsani? Shine mutum Ya bauta ma Allah da ikhlasi da kuma biyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to falahu ajruhu inda rabbi, yana da sakamakon shi, ladashi a wurin ubangijinsa. Kuma wala khawfun alaihim, irin wa'annan babu tsoro tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba su bakin ciki. Babu tsoro sadda za su haɗu da Allah, sadda mutuwa za ta zo musu, sadda za su mutu, ba su tsoro, murna suke yi. In mala'ikan mutuwa ya zo zai musu albishir daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, a karanta musu sallama, kuma a nuna musu gidansu na wuta. Sai ya ce amma Allah ya canza maka shi da wannan gida na aljanna saboda imanin kada aiki na gari. Sai albishir daga nan sai kaga bawan Allah wani sai kaga murna da murmushi a huska ta, huska ta yana kyalli, tana shawa fiye da yadda yake rayuwa. Wani yana ganin wannan gidan aljanna da ji wannan magana sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ko da ake zaburowa kunce ne ya buge dama ya ƙare. Ka gani? Babu tsoro ga sannan wala hum yahzanun, kuma ba su bakin ciki na abin da suke bari baya na zuri'arsu, matansu da ɗiyansu, ba su bakin ciki. To abin da ake nema, bala man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya mika fuskar shi ga Allah, ma'ana duk wanda ya musulunta zama musulmi. Allah ya ce mika fuska ga Allah saboda wanda ya musulunta, abin da musulunci ke nufi shine ka mika ma Allah wuya, ya sa maka igiya sai inda ya ja ka canza ka shi. Wanda ya tsaya ba ruwanka da shi, kai zaka bi Allah. Idan Allah ya ja ya ce dama an ka yi, in duk gidanku sun yi hagu ba ruwanka da su, Allah kake bi. In duk garinku Allah ya ce ai gabas sun kai yamma, ba ruwanka da su, gabas kai, Allah kake bi. To shine ma'anar al-islam ɗin, miƙa wuya ga Allah. Don haka ba daidai ba ne kana musulmi a ce maka za ka ce to ai kuma kaza, to mi to mi ɗin mi to eh ce ne kai wanda bai bi iyaye ne cewa aka ɗebabben albarka ne, to wanda bai bi Allah ba ha sai ce mai kafiri ne. Yaya kaga akwai bambanci babba ko? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To haka a suratu Ali Imran madaukakin sarki ya ce afa ghayra dinillahi yabghu walahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Allah madaukakin sarki ya ce afa ghayra dinillahi yabghu, yanzu wani addinin Allah suke nema su mutane, wani addinin Allah suke nema yanzu ya zama musu addini. Kamar ka ce wani addini ne an na Allah wanda aka nemi wani sa, sai ya ce walahu aslama man fis samawati wal ard. Ai gare shi ne shi Allah duk waɗanda a cikin sammai da kasai suka miƙa wuya, ma'ana suka musulunta, shine miƙa wuyar. Kuma tau'an wa karhan, tau'an bisa da'a, wa karhan ko kuma dole. Duk waɗanda ka gani cikin sammai da kasai, kowa kaka cire kowa in banda Allah, kowa tun daga mala'iku har ƙasa, mutane, aljannu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, har da jimadat, abubuwan da ba su da rayuwa, itace da duwatsu da ruwa da komi, har da rigar jikinka malam, har da rigar jikinka, kowa, har da kafirai. In ba su miƙa wuya gare shi ba tau'an, to za su miƙa wuya karhan. In ba su yi musulunci na da'a ba, to za su yi musulunci na dole. Ka gani, walahu aslama man fis samawati wal ard. Ga Allah ne duk waɗanda a cikin sammai da ƙasai suke miƙa wayarsu suke musulunta. Sai ya ce tau'an wa karhan, bisa da'a ko tilas. Waɗanda an muminai suna akan addinin musulunci, suna kaɗaita Allah da bauta, suna masa da'a, suna bin sunnan manzansa, to su ne musulmai masu da'a ga Allah. Su ne waɗanda suka miƙa wuya ga Allah ta yi masa me? Ta yi mishi da'a. Shi ko karhan a tilas shi ne waɗanda su ba su musulunta ba, ba su yin addinin musulunci, sun ƙi miƙa ma Allah wuya ta hanyar yi masa da'a, to dole su miƙa mai wuya akan dole, ba akan da'a ba. Ta yaya? Dole kafiri ya yi kwana, Haka Allah ya hukunta ma duk halittunsa, sai sun yi me? Sai sun yi kwana. Dole kafiri ya rashin lafiya. Yanzu kaga dan dole kafiri ya mika ma Allah wuya. Dole kafiri ya ji yunwa ya biɗi abinci ya ci. Dole ya ji kishin ruwa ya biɗi abin sha ya sha. Dole ya biɗi matar da zai zauna da ita, ko aure ko fasikanci. Haka Allah ya tsara a tafi. Sannan dole ma kafiri ya tsufa. Dole ya yi rashin lafiya, don dole kafiri ya mutu. Haka Allah ya tsara. Kafiri ya ce bai mutuwa mana, tunda bai bi Allah ba zai yadda a cire rayuwa ta a kai ma Allah. Yanzu ɗau'an ke abin nan karhan ke dole, kuma dole kafiri ya yi baƙin ciki, dole rai ne ya ɓaci, dole ya ji abin da rai ne bai so, ya ji abin da bai jin daɗi ya ji, dole ya ga abin da bai son ya gani. Wannan shi ne. Mu mutane da aljannu, to cikinmu ne ake da masu miƙa wuya bisa ɗa'a, musulmai kenan masu imani, da masu miƙa wuya a dole, cikin mu mutane da aljannu ne. Nan ake da masu imani musulmai da suke akan addinin musulunci. Sannan nan ake da waɗanda ba musulmai ba ne, ba su kan addinin musulunci. Cikin mala'iku duka babu wani mai ɗa'a wa Allah karhan, duka suna yi ne ɗau'an. Dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da sauran duk halittun Allah da ka sani sun miƙa ma Allah wuya bisa ɗa'a. Malam, handset ɗin da kake taɓawa tasbihi take ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai da ka sani, madubinka da aga idonka yana tsarkake Allah da godiya gare shi. Hajiya, kin jiya ko? Takalminki da jikar da kike ratayawa tsarkake Allah suke yi, suna ma Allah da'a, suna bin Allah bisa yin da'a. Ke ko in kin rataye jikka sai ki je wurin diji. Jikkarki kina nan kina dambala tana subhanallah, tana tsarkake Allah, tana gode mishi. To mu cikinmu ne ake da waɗanda a karhan, mu mutane da aljannu, amma saura duka ɗau'an suke yi. Ka gani? Sai Allah ya ce, wa ilaihi yurja'una, kuma zuwa gare shi ne yurja'un ake mayar da su gaba ɗaya halittu, da mu mutanen da aljannun da dabbobin da tsuntsayen da ƙwarin, mu ɗin mutanen da aljannu waɗanda suka bi Allah bisa ɗa'a, masu addini waɗanda akan addinin musulunci kenan, da ma waɗanda suka ƙi biyar Allah akan ɗa'a, waɗanda akan wani addinin da ba musulunci ba, duka zuwa ga Allah za a mai da mu. Ba hanyar da mutum yake bi ya gudu. Dole sai mala'ika mutuwa ya zo ya gurmaci mutum, wallahi ya ci dare ne an wuce da shi. Dole a sa mutum kabari, in ma har aka saka kabarin ma aka matsa aka aza itace, ka ci sa'a. In baka faɗa hannun 'yan tsafi ba su yi fefe suf naka su ƙare su ƙara gaba kawai. In baka faɗa hannun maciji ba ya haɗe kai ya sassaɓa ya sassaɓa ya kwanci ne sai bayan sati ya nemi wani. In baka faɗa ruwa ba aka yi guntu guntu da kai. In baka haɗu da dabbar daji ba ta yamuce ka gaba ɗaya ta canye ta miƙa ma ɗiyanta sauran abin da ya rage. In ma har ka shiga kabarin ka yi sa'a, in wutar gidanka ta kwan ba ta yi cacas ta same ka 3 na dare ba ta ƙone ka koma haɓi da kai da kayan ɗakinka. In ma ka shiga kabarin ka yi sa'a. Ɗan adam, malam, ɗan adam da bai wuce haka ba, ce yan mi kake illa ka bi Allah kawai. Abinda a haka ka rufe ɗaki ko da ake buɗewa ka zan hauɗi malam. Iyaka a kwashi hauɗin ka a sa buhu a sa kabari a rufe kawai. Abinda a haka. Ka subhanallah. Ka gani? To wannan ka ji abinda Allah ya ce. Abinda muke nema shine walahu aslama man fis samawati, sannan abin nan man fis samawati wal ard shi muke nema. Tau'an wa karhan, Allah ce duk waɗanda a cikin sammai da ƙasai sun miƙa wuya gare shi, musulunci suke, akan addinin musulunci suke. Ko dai musulunci na ɗa'a ko musulunci na me? Na dole, ma'ana ko miƙa wuya ta ɗa'a ko miƙa wuya ta tilas. Wa'annan abubuwan da muka lisa, ko min kafircin kafiri dole. Baka ga Fir'auna ba da ya ce ma mutane ana rabbukumul a'la? A tafiya jiya Musa yana da Allah, ya ce to amma dai shine senior Allah Musa. Ina Fir'auna? Dole Allah ya kaddara dole a mutu, dole Allah na jabu ya mutu, ya ba Allah original yana ne yana mulkin sa. Kowa zai kare ya bashi, ya yi kira ya ce limanil mulkul yau, ba kowa, shiru. Sai na uku sannan ya ce lillahi wahidul qahhar. Kaga dai iyaka take nan ko Fir'auna kaga shiru.
Har duk ɓata gurbin sufaye da aka yi, masu cewa su ma alloli ne, da masu cewa sun wuce Allah, da masu ɗauke ma wasu sallah, da masu ɗauke ma wasu azumi, duk suna ina? Malam, duk an yi clearing nasu. Magana banza da yayi kawai. Malam, lahiya lau kake shi asa kana ɗan jin wasu canji a aljihunka, shi a dalili. Lafiya ɗaya in ta ƙare ma an ƙare. Ciwon ciki dai Allah riƙe ka da shi wata guda, kana ganin Allah guda ne. Ciwon ciki ɗai wata ɗaya ya ƙare, a ce albashin ka fa ba alert. Wata ɗai, sati 4 ba alert, a jona wasu huɗu, yaya za ka ga mutum tukur-tukur ka buga shi, "Hello, hello, I'm busy." Abinda a haka malam, ɗan adam fa ka subhanallah. Ƙari in ka je a abin nan a Ali Imran ɗin har wa yau, Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun." Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi mai da'a, ku bar saba mishi, ku yi mai da'a iya iyawarku, sannan ku bar saba mai. Shine takawa, ba wani maganar baki ba ne, ba tsoro ba ne a zuci. Tsoron Allah da kake tsoron maciji ko dare in ya tsala 3 na dare, ko da yake tsoron gobara, tsoron Allah ba haka yake ba. Tsoron Allah shine kai abin da ya ce kai iya iyawarka, wurin yi gwargwadon iyawa ake. Wani za ka ga maneji ne 120, iyakar ka kai ko 80. Wani za ka gane 160, wani 180, wani 220 yake, ya soke maneji ne kawai. Duk ramin da cimma bugawa ɗaya ka yi fita. Kai ko sai ka tsaya ka yi dama ko ka yi hagu, ka ɗan yi ribas, ka sauka ka dawo, ka yi ta dabaru, sannan ka bi Allah. Subhanallah. To sai Allah madaukakin sarki ya ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslim." Kakku yadda ku mutu face kuna musulmai, shi muke nema. In ji Allah, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Kaga addinin musulunci shine addini mana. Wanda duk ya mutu ba akan addinin musulunci ba, mala an samu matsala. Biri ne ya kure ne, shi kan ganwo ya juye da dami. Duk abin da ka ji an faɗa cikin Kur'ani tun daga suratul Fatiha har Nasi na azaba da bala'i, wallahi wanda bai mutu ba kan addinin musulunci ba, wannan ta cika da shi. Kowane ne, ka nema ka babbatun wai mulkin shi ko kuɗi ne ko ta'addanci ne ko zama ne ɗan dangi ko zama ne wani kaza, kowane ne, haka Allah ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Don me? Da mutum ya mutu ba musulmai ne, an samu matsala. To kaga wannan shi ke nuna maka ƙari kenan. In mun ƙara akan dalilai uku da malam ya kawo muna, to ga wasu uku sun zamo shi daga na bakwai. Ka je suratul Nisa'i, haka madaukakin sarki ya ce: "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Allah ya ce: "Wa man ahsanu dinan", ai la ahada ahsanu dinan, ba wanda ya fi kyawun addini, mimman aslama wajhahu lillah, irin wanda, kamar wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah, wato kamar wanda yake akan addinin musulunci, kamar wanda yake cikin addinin musulunci, wa huwa muhsinun, kuma zan mai kyautatawa, yana cikin addinin aiki ne ikhlasi, koyi da annabi, iya abin da ya sani da abin da yake iyawa. Sannan wattaba'a millata Ibrahim hanifan, kuma sai ya bi hanyar addinin Annabi Ibrahim. Me ya hanyar addinin Annabi Ibrahim? Ya rabu da shirka, ya rabu da shirka kwata-kwata. Duk abin da a musulunci aka ce wannan shirka ne, in an yi shirka ne, shikenan. Ya bi hanyar nan dodar ta Ibrahim, ita ce mai tauhidi da barin shirka. Sai Allah ya ce wattakhadha abin nan, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Shi ko Allah ya riƙe Annabi Ibrahim, ya zaɓi Ibrahim matsayin majidaɗinsa. Shi ma Annabi Ibrahim kaga musulunci ya baya shirka, saboda yadda ya kaɗe ta Allah da bauta, ya raba kai ne da shirka, ya kai gaya, ya kai makura, ya kai sidratul muntaha, ya kai magana tukuyawa, sai Allah ya zaɓe shi ya zama shi majidaɗin Allah ne. Haka ma manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce shi ma Allah ya riƙe shi matsayin majidaɗin shi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim majidaɗi.
Haka ya faɗa. Wani wurin ma ya ce, da na zamo mai riƙon wani ya zamo maji daɗi na cikin mutane, ya ce da Sayyidina Abubakar ne zan riƙa ya zamo maji daɗi. Ya ce walakin sahibakum Khalilur Rahman, ya ce sai dai mutumin naku maji daɗin Allah mai rahama ne. Don haka bai yiwuwa ni Allah ya riƙan maji daɗi ne, ni ko in riƙa wani maji daɗi na. Annabi ya ce don haka bai ba laifi ka jance ga maji daɗin sarki, sarkin ba irin manzon Allah ba ne, shi ba riƙe shi maji daɗi ba, Allah bai riƙe shi maji daɗin shi ba. Amma dai manzon Allah shi Allah ya zaɓe shi maji daɗi ne, don haka ba maganar ya riƙe wani matsayin maji daɗin shi. Na'am. Ayoyi huɗu in ka haɗa muna da ukun da malai kawo mun samu bakwai. To na takwas, in ka je har wa yau a ita abin nan Nisa'i ɗin, Allah maɗaukin sarki ya faɗa ya ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin. Abin nan Ali, abin nan An'am, ba Nisa'i ba, An'am. Allah maɗaukin sarki ya ce qul bi ma'ana qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu kai mashayabo, innani abin nan inni umirtu an akuna awwala man aslama, ni an umurce ni. Wake umurtar manzon Allah? Allah. Ni Allah ya umurce ni in zamo farkon wanda ya mika wuya gare shi, in zamo farkon musulmi wanda addinin musulunci yake yi. Ma'anar wannan, a mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wucewar Isa, to manzon Allah shine musulmi na farko. Wanda duk ya zamo musulmi bayan wucewar Isa da sauran annabawa, to manzon Allah shine na farko. Sannan duk sauran al'umma ta su biyo shi a cikin addinin musulunci. Ka ji ko kaga dai yanzu suratu aiko annabin da kai ne ya ce Allah ya ce ya umurce ni in zamo farkon wanda yake musulmi, farkon wanda yake akan addinin musulunci. Shi da kai ne manzon Allah addinin da yake akai. To ya za a yi wani ya zama akan wani addini kuma a ce addinin shi addini a zo a gani ne? A'a. Sai ce wala takunanna minal mushrikin. Sai manzon Allah ya ce, Allah ya ce mai ka gaya musu kuma kada ku zamo cikin mushrikai. Ko musulmai, kar ku yadda ku zamo cikin mushrikai. Ka kiyaye musuluncinka, duk abin da ka ji an ce wannan shirka ne da Allah, ka raba kanka da shi. Kakka kuskura komin daɗi komin wuya, kakka faɗa ma wani addinin da ba na musulunci. Ka bari yau kurar daji ta zo ta canye ka akan musulunci. Kar ka yadda ka faɗa wani addinin da ba musulunci. A musuluncin ma duk abin da ka ji addinin musulunci ya ce wannan shirka ne, kar ka yi shi komin daɗi komin wahala, ka yi haƙuri kawai. Daɗin ɗan kaɗan ne wallahi zai ƙare. Wahalar za ta ƙare. In an kwatanta daɗin na duniya da na lahirar, malam ba su kwatantuwa. Kar ka barin daɗin duniya ko don nema ne wai ka kaɗa kanka cikin shirka. Mamakin jiya ko? Kar ka bari wai don wata wahala ta duniya wai ka faɗa shirka don ka fita wahala, ba ka fita wahala. Haka aka tsara rayuwar duniya, kowa kake, ko kai a Tinubu iyakar take nan Najeriya ko shugaban ƙasa ko, to sai ka shiga wahala, sai ka waye gari cikin wahala. Ka gani, ka raba kanka da shirka, ka yi haƙuri, daɗi kai ya ruɗe ka, wahala kar ta damar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ranar kiyama in an zo da kafirin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, kafiri wanda ya fi kowa caɓawa a duniya, in aka sa shi cikin wuta an ka cire, a tsumbula shi sai a cire, yadda kaka yin haka ka taɓa ruwa ka ji ko sun yi zafi, an ka cire an ka aje shi, za a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Sai ya rance ma Allah ya ce, na rantse da Allah, Allah na rantse da kai, ni ko labarin daɗi ban taɓa ji ba rayuwata ta duniya. Kafiri wanda duk duniya ya fi kowa jin daɗi zai rantse ma Allah ranar tashin kiyama ko labarin daɗi bai taɓa jin labarin daɗi ba, ya ga daɗi ɗaya ya gita ya wuce bai taɓa gani ba. Saboda mi ya ƙare akan kafirci, kuma diba wuta ɗai a sa shi ɗai a cire. Wani daɗi zai ruɗe ka duniya ka koma mushriki? Wani daɗi ne don shi sai ka yi shirka za ka same shi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sannan Allah kuma zai sa a zo da mafi talaucin muminai a duniya. Mafi talaucin muminai cikin musulmai, shi annan babun da a talauci duk duniya. Kaga kowa ya shi jin daɗi a rayuwar duniya ko? Manzon Allah ce da an sa shi aljanna, ana tsoma shi sai a cire, sai a aje, sai Allah ce mai, ka taɓa wahala a duniya? Sai ya rantse ma Allah ce wallahi Allah, ko labarin wahala ban taɓa ji ba, ban taɓa ganin ma wahala ta gita. Don me? Sawa ɗaya fa aljanna a ciro, to an sun mula an sake shi ciki, ya kenan? To kar ka yarda wannan abin da ka gani duniya, a'a, don jarabawa Allah ya ajiye mu cikin ta. Karka yarda saboda jarabawa, kar ka mai da rayuwar duniya ita ce gabanka. Ka nemi abin da a dole rayuwa ba ta tsayuwa sai da shi, ka bide shi a duniya, kuma ka bi hanya halattatta ka neme shi, ta zamo ma duniyar a tafin hannunka, lahirarka ta zamo cikin zuciyarka. Ka ji yadda bambancin duniya da lahira yake. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To haka An'am ɗin, An'am aya ta 6 cikin ayoyin da muka kawo, in ka hada da uku mun samu tara. Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda allazi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. Allah maɗaukin sarki a dai An'am ɗin ya faɗa, ya ce ma manzonsa ka gaya ma mutane inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda. Abin sani kawai ni Muhammadu Rasulullah an umurce ni ne in bauta ma ubangijin wannan gari, garin Makka kenan. Wane ne ubangijin garin Makka? Sai ya ce allazi harramaha, wanda ya maida Makka ta zamo hurumi wanda ba a zubar da jini ciki sai da dalili. Ba a ɗaukan daidai da cintuwa, ba ka ganin fensili cikin garin Makka ka ɗauka, ba a yi. Daidai da haki ya hito garin Makka, a yi ruwa haki ya hito ba a cire shi. Daidai da ƙaya ka cire icce, sai iccen da ka dasa kai da kanka. Icce ma ka gane garin Makka, magana a sassabe a sare don ya kaza ba a yi, haramun ne, ba a wannan garin Makka. Da sauran iyakar inda yake hurumi ɗin ba cikin garin ba ne kawai, akwai wajen mil 1 zuwa 3 ba na manta, wanda yake duka cikin hurumi ne. Sai ka wuce sai ka zamo hilli, ka zamo inda ba hurumi ba. To in baka gane ubangijin wannan garin ba, sai ya ce wani gari? In baka gane garin ba, sai ya ce Allah zai harramaha, Allah na wannan da ya maida Makka ta zamo hurumi. Sannan walahu kullu shay'in, wannan da kowane irin abu nasa ne. Sai ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma ni an umarce ni, ji manzon Allah, in zamo cikin mi musulmai waɗanda addinin su shine Islam. Kaji abin duk wanda ba addinin musulunci yake yi ba, ba a kira ne musulmi. Duk wanda ba musulmi ba ne, shi ko ya samu matsala. Ka gani? To haka nan in ka saki nan ka tafi a Suratu Ghafir, abin nan kai a Suratu Zumar, in ka saki ka je Suratu Zumar, maɗaukin sarki ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam, abin nan lil Islam, fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Allah maɗaukin sarki ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu shin wanda aka yalwata ƙirjinsa, zuciya tai da addinin musulunci, yaji musulunci yake yi, ya yadda da shi shine addininsa, zai rinka bauta ma Allah addinin musulunci. Allah ce to yanzu shin duk wanda aka yalwata ƙirji nai da wannan, fa huwa ala nurin min rabbi, sai ya zamo akan haske, hasken da yake daga wurin ubangijinsa. To yanzu wannan yana zamowa kamar wanda ba haka ba, kamar wanda ba a yalwata ƙirji ne da musulunci ba, shi wani addini yake akan shi wanda ba na musulunci ba. Allah tambaya ke, suna zamowa dai? Kaga fal jawabu la.
Wal jawabu la, abin da amsa shine a'a. Allah, duk wanda ka yalauta ƙirji nai da addinin musulunci, ya zamo musulmi, yana bauta ma akan addinin musulunci, yana akan haske daga wurinka, domin duk wanda yake musulmi ne yana bauta ma Allah addinin musulunci, musulmi ne, to wannan yana akan haske daga wurin ubangijinsa. To Allah, wanda duk kai ma haka bai ɗaya da wanda ka ukunta zuciya ta yi, bai son addinin musulunci, don haka bai kaɗaita ka da bauta, cikin duhu yake ɗib, sama ɗib, ƙasa ɗib. Allah, ba ɗaya suke ba. Sai Allah ce to fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Boni ya tabbata ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe daga mi? Ambaton Allah maɗaukakin sarki, ma'ana daga bautata ma Allah maɗaukakin sarki. Boni ya tabbata gare su. Duk waɗanda ba addinin musulunci suke akai ba, suna akan wani addini na bauta ma wani daban ba Allah ba, da wanda ya ce akan addinin musulunci yake amma shirka yake yi, to Allah ya ce irin waɗannan bani ya tabbata gare su. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. In ka je Suratu Ghafir, haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Sai yake cewa ciko ula'ika fi dalalin mubin. Allah ce to irin waɗannan suna cikin ɓata mabayyaniya, suna cikin ɓata bayyananna. Kaji ko? Duk wanda ba akan addinin musulunci yake ba, musulunci yake yi ba, kaji Allah ya ce ba ne da ya tabbata gare su, sannan suna cikin ɓata bayyananna. Kai ko kace a'a, ba a san wa addini ba sai an je can, kai ma kana cikin su. A kai ma da suna wai kana musulmi, wai ba san addinin da addini ba sai an tafi can, kai ma wallahi cikin su kake. Ƙarya kake yi. A kai ma cikin su kake. Kuma ai wannan addinin musulunci ɗaya muke ma wannan. Banda addinin musulunci, kowane irin abu na rayuwar duniya mutum ya san ga original, ga mi, ga ɗan jabu, ga mai kyau, ga mara kyau, ga mai amfani, ga mara amfani. Sai addini wanda shi an ƙashin bayanka, wai baka san abin da ake yi ba. Ba komai, to kar ka sani, jiki magayi ai. Allah ya tsare mu. To haka nan a Suratu Ghafir Allah ya ce qul inni nuhitu an a'budu alladhi tad'una min dunillah lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Allah madaukin sarki ya ce ma manzonsa ka gaya musu inni nuhitu an a'budu alladhi tad'una min dunillah. Ni kan an hana ni in bauta ma wanda kuke bauta wanda ba Allah ba. Wa ya hana ma annabi yin haka? Allah. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, lokacin da hujjoji bayyanannu suka zo wurina daga wurin ubangijina. Sai ya ce wa umirtu an uslima, kuma an umarce ni da in musulunta, in zamo musulmi, in zamo akan addinin musulunci. Manzan Allah an umarce shi ya zamo cikin mi, ya miƙa wuya ga Allah, ya zamo musulmi, addinin shi ya zama na musulunci. To kai fa mi kake jira? Ka gani? To a ƙarshe in ka je a Suratul Jinni, haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya hikaito mana magana su karan kansu aljannun. Ba wasu bauta aljannu suke yi ba, wasu aljannu suke bauta. Aljanni ne ya mai hidima ya ce to sallah guda zaka bani cikin guda biyar, sai ya ce wacce kake so? Ce asuba za a bashi, ko isha'i, ko la'asar. Yaya shi buƙata ta ɗaya duniya, ya ci mai kyau ya sha mai kyau. Aljanni ya ce ba komai, ka bani sallah guda ɗaya. Kaga wasu aljannu suke bauta, kuma bai ka neme shi duk sallar da za a yi wannan guda baka gani ne cikin mutane. Wani jini yake ba aljannun, da aljannu ne sun nuna mai yanzu jinin mamar shi ake so, zai ba da mamar ya koma ya yi zugum. Nafikin Allah, akwai ranar kin dillanci. Kai da ba mutuwa da hisabi da wasu sun yi karuwa. Uwar da ta gurfana ta haifi mutum ya miƙa ta saboda ya ci shinkafa. Subhanallah. Kai da ba a mutuwa kuma ba hisabi ya da ayin karuwa. To daɗin abin kowa zai ga kowa. Eh, kamar gobe ne, kowa zai ga kowa. Duk abin da ya faru, an kashe wani, an kashe wancan, an jeme wani, an shaƙe wani, za a ga kowa kuma za a ji duk abin da an kai. Kaga wasu aljanni suke bauta. Wani ma aljanin kiɗi yake sa shi ya yi lokacin da ake sallah, in ana sallah ya je ya kiɗi kawai. Wani kuma ya yi kashi akan Qur'ani.
Wani kuma in ya kashi ya kece takardar Qur'ani ta zamo tishi, ya goge ya saka salanga kawai. Haka suke yi. Don me? Saboda kawai ya gina gida wanda iska in ya zo yana iya rushe shi. Don me? Ya samu mota kawai ta millions of naira wanda in ta shiga cikin trailer sai dai a sassaɓo shi guntu-guntu yadda matar shi ke mai nama, yadda take dafa mai nama a tukunya. Wai akan irin wannan mota wai zai koma yana karce kashi da Alkur'ani. Shiriri tabban za da yi kawai. Wani akan wannan ma aljanin zai ce mai ya kwanta da uwar da ta haife shi. Mulki an kare, kuma haka yake duk dabarar da za a yi sai ya rufin mamashi don ya zamo kansula na ward nasu. Subhanallah. Kaga wayannan duk masu bautar aljannu ne. Wata abin da ake ce mata, a'a, ki je sura kaza ki rubuta da jinin haila, ki sa mai a miya ko a kaza ya ci, an kare. Ko mamashi ta ce kika ce bai yi, bai yi. To sai me? Da kika yi wannan, in mama ta ce yayi, kin ka ce kan yayi bai yi, to sai me? Sai me to bayan wannan? Wuta jahannama na nan jiran ki, me kenan? Me kin kai? Wasu haka ake masu. Jinin al'ada ce su rubuta Qur'ani. Kuma meye? Shaidanun aljannu ne ke ba da wannan ga waɗanda ke bauta musu. Ka diba ka gani. Wani shi buƙata ta da zarar hankali ne ya tashi, aljani ya ɗauka ɗaya ya kaɗa shi ɗakin matashi. Don shi ne aljani sai ya hana mai wankan janaba. Ce ba matsala, komi kake ka je ka, amma dai janaba ka kai wanka. Kuma bai wankan janabar. Domin yawan hannun sallaka ka yi zama guda ya fi, ni kake yi masallaci? Kana banna makanka lokaci ne kawai. Kuma haka ake yi, shi meye da hankali ne ya tashi kawai ya ji tsoro, shi kenan. In ko China yake zai ji kai ne kawai bisa gadon matashi. Yaya wannan shaidanin aljanin da yake bauta ma shi ke riftar shi, sai ya zo da shi a garin su. Yadda kaga su an hore musu, yanzu kana ruƙuya aljani, kai ya ce babana ya ce in tsaya nan har ya dace, yana ina? Ce yana Dubai, ka ce ana kiran shi. Seconds for some seconds sai ka ji kawai baban aljani yana magana, ce gani dan da ya an kai. To haka aka hore musu yadda suke bin iskar minti 1, minti 3 ya baro China ya zo Sokoto. To haka wasu suke bauta musu, saboda in ya ji tsoro, wai ba duhun kenan, kawai a riftai a jeho shi ɗakin matashi. To sai me? Ka barin da Allah in mala'ikan mutuwa ya zo, wannan aljanin ya ɗauke kai kaɗa ka bangon gabas. Kar mala'ikan mutuwa ya cire rayuwarka. To aljannun da masu bauta musu suke bauta musu, gashi na a suratul jinni. Allah ya kaito muna. Yace su ma sun ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Aljannun da kansu, wa'annan da kaga ana ma wannan abubuwan suna tare da bokaye da 'yan sihiri da 'yan tsahi da 'yan ƙungiyar asiri. A cikin aljannun masu kafirai ne, 'yan ta'adda ne, maradatul jinni ake kiransu. Duk za a haɗe da su gaban Allah, za a yi sabi kuma za a yi babbaka cikin ta jahannama. Da su da waɗanda suka bauta musu ɗin duk za a haɗa su. Har ma in ƙura ta tuske ko tura ta kai bango, su waɗanda suka bi su suka nemi a yi musu abin da ba daidai ba, a ƙara musu azaba, za su gama Allah su ce rabbana istamta'a ba'duna. Sai su ce Ubangijinmu, ai mun jiyar ma junan, mun jiyar da junan mu daɗi. Su da kansu shaɗanun aljanna da mutum ya nuna su suka ga sai cewa Ubangijinmu a ƙarya suke yi, mun jiyar ma sashen mu ya jiyar da sashe daɗi, su muna musu hidima, su ko suna bauta muna. Shikenan an kare. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaji aljannun na ƙware suka ce wa anna minnal muslimun, suka ce mu a cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasituna, a cikin mu kuma akwai karkatattu kafirai wanda ba musulmai ba ne ba, addini musulunci suke yi. Da kansu suka ce faman aslama, duk wanda ya musulunta, fa ulaika taharraw rashida. To duk wanda ya musulunta cikin mu, to wa'annan su kan sun yi mi Sun kirdadi, sun yi saiti da shiriya, inda shiriya take nan sun kai saiti kawai suka kama. Fa ulaika taharraw rashada, irin waɗannan su ne suka kirdadi, suka yi saiti da yanda gaskiya take, kawai sai suka. Kaji aljannu fa, wanda duk yan musulunci yana akan addinin musulunci, su ma jinnin sun ce wannan saiti yake, lafiya lau, bisa shari'a yake. Kai ko kace wai ba san daidai ba. To aljannu ma sun gaya ma ga abin da daidai. Allah madaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. Mun samu ƙarin ayoyi tara, ka haɗa su da uku mun samu dozin guda. To ka koma ka lalaba Qur'ani, ire-iren su na nan zube. Tabbatar maka cewa dai shari'ar da annabi ya zo da ita tace addinin musulunci, kuma addinin musulunci shine addini yardadde na gaske a wurin Allah. Duk wanda addinin shi ba na musulunci ba ne, wannan addini na bata ne, ƙarya ne, kuma kafirci ne. Wanda duk akan addinin batacce ne, kafiri ne. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu kuma ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.